Ok, dama ashe neman ta kake yi? Shi yasa ranar kace ce ta a hannuna? Munafuka?
Ke ɗan ban in ja mana, sai wani banka kanki hayaƙi kike.
Ya ƙawaye na? Ana ta kitson kenan. To ya kuke? To madalla. Ah, mutanen na ana ta harkar kenan. Da to sannu.
A yadda bas.
Aya aka yi?
Kin shigo kenan.
Na shigo mana.
Zauna mu ɗora daga inda muka tsaya.
Okay, to ba damuwa.
Ke kin fiye sauri. Guys ne suke jira na, zan dawo mana. Ke dai kawai Allah ko da yaushe zaki iya gani na, kawai dai ki tanadan mana abin nan, kin gane? Yawwa ba yawa. Yawwa.
Bawan Allah, ya kamata ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci. Kan baki! Kai lokacin da ka yanke hukuncin a kai na bincike kai? Kamara? Na mare ka. Ko ka manta cewa a baya ni ma ka taɓa mariya. Na tsani tsofaffin banza irin ka. Na tsani tsofaffin najari masu bin 'ya'yan mutane 'ya'yan cikinsu suna lalatawa.
Wai me yake damun ka ne? Eh, kai me yasa baka ganin darajar tsoho? Baka ganin daraja na gaba da kai? Me yake damun ka ne?
Kinga, ƙyale shi, ƙyale shi, ba dai ni ya mara ba.
Zuciyata, zuciyata na baka ka karɓa. Zuciyata kai ne ra'ayinta, ƙaunarka na zaɓa. Zuciyata lamban ƙaunarka za ka bani na girba. Zuciyata kewarka take yi, ba za ta bari ba. Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma. Zuciyata na kulle ma. Zuciyata na aunawa.
Dama na san kin gaji. Kuma yanzu nake shirin cewa ki zauna ki huta, tunda ba ni da halin goya ki a bayana in kai ki inda kike son zuwa.
Kar ka damu, ai kamar yau ne za mu kasance a ƙarƙashin inuwar ma'aurata. A lokacin da abin da na so zan samu a gare ka, don na san kai ɗin fa gwani ne wajen faranta mini raina.
Kusan kullum sai na yi mafarkin cewar mun zamto ma'aurata. Kuma na san a cikin mafarki ko a cikin soyayya babu abin da ba zai iya faruwa ba. Zainab, ina son ki sosai. Hakan ya sa nake jin tamkar ba zan iya yin rayuwa ba idan ba na tare da ke.
Ba na fatan ko kaɗan na rasa ka a rayuwata. Domin kuwa na tabbatar duk lokacin da na rasa ka, rayuwata ta shiga cikin garari irin wanda ba zan ma iya fidda kaina daga ciki ba. Kamal, wallahi ina tsoron lokacin da mutuwa za ta raba mu da ni da kai. Gaskiya ba zan iya jure wannan ranar.
Kar ki damu sahibata, ruhi da gangar jiki tare suke rayuwa kuma tare suke mutuwa.
Zuciyata na da makama. Zuciyata na miƙa ma.
In Allah ya so yadda za ka ga abin da zai fi sai kai nadama wannan.
Tsofaffin arziki ake mari a yi nadama, amma ba tsofaffin banza irin ka ba. Kuma na mare ka, kai duk abin da za ka yi.
Ni ba zan ja in ja da kai ba. Amma dai za ka san ka aikata ba daidai ba.
Har wani mutunci gare ka? Kana yau a gidan karuwa?
Na ce ka daina bibiyata, ka ƙi ka daina bibiyata ko? Me matsalar ka da ni ne? Na ce ka daina zuwa inda nake, ka daina zuwa inda nake, ba na son ka, ana dole ne?
Kin yi mamaki ko? Na biyo inda kike. To bari ki in ga miki gaskiya. Ba zan daina bibiyan ki ba. Kuma duk inda kika shiga a duniya, wallahi suna bi ki.
Ai ko za ka sha wahala.
Ke malama.
Kai ƙarya ne ba wannan datar waye biyo ki me ne?
Wani ne ban san
Ya Allah malama zo mu
Sai saurara mana. Ya aka yi ne kai?
Fito mu tafi.
Wallahi ba zan bi ka ba, wallahi ban san shi ba. So yake ya cutar da ni.
Kai ƙarya ne zuru ba ta cin zuru fa.
Ban san ka ba.
Zan ma gware.
Ka san ya muke da ita ne wai?
Zuru ba ta cin zuru. Allah malam kama gaban ka fita ko.
Wallahi ƙarya ne kai. Ware da Allah malam ko. Kai ma sama wallahi mun je daga gidan nan kai.
Saurara ku saurara.
Kin ga Hafsina, dan Allah na roƙe ki, dan Allah ki zo mu tafi. Dan girman Allah kake ki tafi ki bani. Wallahi ne miki alƙawari Hafsina. In har kika zo muka tafi, duk abin da kike so a duniya, wallahi zan miki har in bai fi ƙarfi na ba. Ne miki alƙawari, in dai buri na kawai ki zo mu tafi.
Malam, mu tafi.
Dan Allah tsaya malam.
Ka tafi na ce.
Dan Allah. Wallahi ba na samun nutsuwa ba tare da shi ba. Ki tausaya min dan girman Allah Hafsina. Dan Allah.
Wannan soyayya dole malam na ce mu tafi.
Assalamu alaikum. Ka gane mai magana kuwa? To ai abin da ya sa ni na yi mamaki na ji muryarka gaba ɗaya kamar ba yadda na saba jin ta ba. Subhanallahi, kai ko me ya faru haka har ya sa ranka ya ɓaci? Gaskiya wannan tsohon bai min adalci ba tunda har ya sa ran masoyina ya ɓaci. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka saki ranka saboda walwalarka ita ce farin ciki na. To haka nake so. Yanzu yaushe dai zaka zo na ganka? Ainihin a son raina ne, ban ƙi ma a ce yanzu muna tare ba. Ka yi alƙawari? To shi ke na masoyina, yanzu zan je in maka kwalliya kafin ka zo.
Ina za ki je haka sai ba ta?
Neman ka zan je mana. Shiru kwana biyu babu kai babu labarin ka.
Kusan kullum sai na mafarkin cewar mun zamto ma'aurata.
Na gode da jin wannan lafuzza naka mai daɗin saurara.
Nakan yi kewarki a duk lokacin da na duba gefe na ban ganki ba.
Ina fata da burin kasancewar mu tare.
Amma zuciyata na son baka kulawa.
Abin ƙaunata. A lokuta da dama ina lura da yawan kallon da kake min. Na rasa gane wani irin kallo kake min.
Wow! Har ka sa na ji wani sanyi yana ratsa zuciyata.
Fatabarakallah. Wato Allah ya yi halitta a wajen nan. Masha Allah.
A'a, manya manya.
To yanzu ya za a yi?
Duk yadda yake so hakan za a yi.
Ina buƙatar ka kashe wayarka don ba na son matarka ta kira ka.
To, me manufar hakan kenan?
Ina buƙatar ka yau daga nan har zuwa dare. In ta kama ma sai gobe za mu rabu.
Idan na fahimce ki, kina so ki ce mun mu tafi hotel kenan?
Magana gaskiya kenan.
Baki da matsala. Duk yanda ke so hakan za a yi.
Baby, waya magana alƙawarin mu.
Wani alƙawari kenan ba?
500,000 da kace zaka bani ko?
Oh, ina sana ban manta ba. Kar ki damu, yau kafin mu rabu insha Allah zan cika miki alƙawarin ki.
Kai baby, shi yasa nake son ka.
Baki da matsala, shiga mota mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, na kawo ɗinki ne.
Mu kuma a shagon nan ba ma yi baƙaƙen mata ɗinki.
Ashe ku kuna asarar kwastoma.
Dan me kika faɗa haka?
To ai mafi akasarin mata wanda suke ɗinka atamfa mai tsada kuma sannan ta yi musu kyau, yawancin su baƙaƙe ne.
Kina faɗan haka ne saboda kin ke baƙa ce?
Eh mana, kuma ba a siya a kasuwa ba?
To, me ɗin?
Ɗin mana, saboda mu fentin Allah ne, duk wanda kuma ya ce zai kwaikwaye mu sai dai ya zama kamar dodo.
Yanzu dai ba wannan ba, daga aiki 'yan mata.
Daga unguwa nake, na ce bari in biyo in ga wannan ɗan saurayin nawa.
Na ji daɗin wannan ziyarar na gurin abin da na fi so ƴar kyakkyawa.
To, yanzu dai ba wannan ba, ka taso mu je ka biyo ni waje, ina son magana da kai.
To, har da wani umarni haka?
Ah? Naka wasa ne, kai dai kawai ka biyo ni.
Sannu Safina. Yawwa. In ce kwana bikin ya da mu ko gidan nan ba kya son zuwa.
Wallahi mama, abubuwa ne suka yi min yawa. Ba ni zaune.
Gashi kun ga wata ki ta fita.
Ta yi nisa ne?
Eh to, amma ba za ta daɗe.
To shi kenan. Kin san da yake na koma makaranta ban zama yanzu.
Allah ya ba da sa'a.
Bari in je mama.
To shi kenan, har za ki gudu? To, har da ɗawainiya kuma? To Allah saka da alheri. Allah ya muku albarka.
Wace ce wannan nake gani kamar Safina?
Ba kama bace ita ce da.
Amma gaskiya kin mun surprise.
Ba wani mara mutunci, ke zumunci ke je wa mutane.
Haba, ke ma kin san ba haka nake ba wallahi. Kin san mahaifina ne baya son fita wallahi.
Wai har yanzu yana nan yanda yake?
Wallahi har yanzu yana nan yadda yake, baya son fita.
To Allah shi kyauta.
To ya gida?
To alhamdulillah.
Rayuwar makaranta kuma ki tuna min da ita.
Dai Kin ga barin wuce.
Wani irin tafiya daga zuwa? Ki koma mu shiga cikin mu je mu sha hira gaskiya.
Ki yi haƙuri, ina da wani abu mai muhimmanci da zan je yanzu in yi, amma insha Allah zan zo miki zumunci.
Shikenan, ba damuwa, na miki uzuri, amma fa lalle ki dawo.
Insha Allah.
Shikenan ƙawata, na gode. Sai mun yi magana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mama. Haba Ramlat, me yasa ba kya jin magana ta ne? Ke da na ga miki ce kar ki je ki zauna a mashi kika zaman ki?
Muna ƙofar gida ne ni da Safina muna hira.
Tana rufin baki wacce Safina, Safina da bata daɗe da fita cikin gidan nan ba.
A'a wallahi. Tun da fa na dawo muna waje ne da ita.
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri. Babanki bai san halin da ake ciki ba. So ke kin tona mana asiri ya san abu.
Menene a cikin wannan leda? Tambaye ki nake na ce menene a cikin wannan ledar? Me kike a waje ke da wai?
Ƙawata ce Safina wadda muka makaranta tare da ita.
To tsayawa da kuka yi a waje kuke irin wannan maganar. Ke kina ganin yin hakan tarbiyya ne?
Ka yi haƙuri mai gida, ni ma faɗin da nake mata kenan nace me yasa ba su shigo cikin gida sun zauna ba.
To wallahi bari in gaya miki. Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ba kuma na son ki yi amfani da ƙaunar da nake miki ki riƙa aikata min abin da zaki kai ni bango. Ina sane da duk wani ƙulle-ƙulle da kuke. Kuma ranar duk da ƙullun ku ya warware, za ku gane cewa shayi ruwa ne.
To kina gani ko duk kika ja wannan abin gashi nan.